الحمد لله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأصدق الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana, iyayena masu albarka, a matasa abokanaina, ɗalibai ‘yan uwana a wajen harkar da'awa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna biyu ne ko uku ne? Muna 3 ga watan Jumada Thaniya, hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wadda kuwa ta dace da 26 ko 26 ga watan 12 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Yau ma kamar kullum gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa kaddarawarsa da ganin damansa da nuna cikar mulkinsa da tausayinsa ya sake haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci namu na Masjidu Ja'far, Masjid Ja'far Mahmud Adam, a cikin wannan anguwa na Girfata, a cikin wannan gari na Mubi, a cikin jihar Adamawa, a cikin ƙasarmu Najeriya. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Yau ita ce darasinmu na shida, na biyar ko? Yau shine darasinmu na biyar insha Allah ta'ala daga jerin gwanon darussan wannan littafi na Albidaya fi ilmi al-aqida, wanda babban malami a Wahid bin Abdulsalam Bali ya rubuta. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsawaita masa rayuwarsa, ya ƙara albarka a cikinta. Za mu tashi a babi na uku yau insha Allah ta'ala. A mako da ya gabata mun tsaya a ƙarshen babi na biyu. Babi na biyu shine babi da ke magana akan al'imani bil mala'ika, imani da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi maganganu da yawa a mako da ya gabata dangane da suwaye mala'iku, don me Allah ya halicce su, yaya sifar halittansu yake, a su mala'iku menene waza'if ɗinsu, ayyuka da su mala'iku suke da shi. Sa'anar ina ji da na bibiyi karatu sai na ga akwai gibi har yanzu.
Amma wadda ba wata gibi ba ce mai girma, a cikin duk maganganu da muka yi mun ƙetare bayani akan ya sifar halittarsu yake. A mako da ya gabata, ko don ƙarancin lokaci ne, mun manci wannan matsala ɗin, ba mu yi magana a kai ba. Mala'iku, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sifanta mana mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala a yadda sifarsu yake. A hadisi Annabi ya nuna mala'ika Jibrilu alaihi salam ya bayyana masa a sura na mala'ika sau biyu a rayuwarsa. Jama'a, mun gane ko? Lokaci da mala'ika Jibrilu ya bayyana ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na mala'ika, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fasaddal ufuq, sai mala'ika Jibril alaihi salam sai toshe sasannin sama gaba ɗaya. Duk duniya ba abin da nake gani sai shi kaɗai kawai. Mala'ika Jibril kuwa, a magana mafi inganci daga cikin maganganu da malamai suka yi, a duk mala'ikun Allah shine mala'ika wanda yake da kankanuwar halitta, ma'ana gangan jikinsa ita ce mafi kankanta daga mala'iku da Allah ya halitta. Yana da fuka-fuki 600. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya soke fuka-fukansa guda biyu, to a duniya ba za a samu inda allura zai tsaya ba, duk duniya za ta cika da fuka-fukinsa. Kuma shine mafi kankanta daga mala'ikun Allah. Akwai mala'ikan da idan mala'ika Jibrilu zai ɗauki mala'ika Jibrilu ya sa a hancinsa, kuma hanci ɗaya ma ba za ta cika ba. Kuma mala'ikan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Amma mala'ika Jibrilu da zai miƙe ya tsaya, kafafun shi zai iya taɓa ƙasa ta bakwai, kansa ya taɓa kuma wato sama. Ina fatar mun gane, saboda girma da Allah ya yi masa. To akwai mala'ika Khazin ko mala'ika da ake kiran shi Malik, daga cikin mala'iku masu tsaron wuta. Allah kar ya nuna mana wannan mala'ika ne. Wannan mala'ika, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma littattafai na tauhidi da akida sun nuna mana sifar wannan mala'ika ɗin, kamar yadda za ku ji a cikin littattafan tafsiri ana kawowa. Wannan mala'ika ɗin mala'ika ne da Allah ya yi shi babba, kuma yana da ido guda ɗaya. Idonsa guda ɗayan nan ya fi girman rana inda rana take faɗuwa. Jama'a, ko mun san girman rana kuwa? Rana fa, wannan idonsa guda ɗaya ta fi girman rana. So shi wannan mala'ika ɗin aka ce idonsa kawai guda ɗaya ne, kuma idon girman shi ya fi girman rana. Dukkan wanda ba zai dawwama a wuta ba, ba lallai ba ne ya ga wannan mala'ika ɗin. Domin za a yi wa mutum azaba ta gargaɗi, wannan mutum ba zai ga wannan mala'ika ba. Yadda wasu malamai suke kwatantawa, suka ce da mutum ya yi ido, to mu ce uku ko huɗu kenan ne ko uku, tunda shi idonsa ɗaya ne. To da ka yi ido da shi, gwamma mutum ya yi shekara 70 a wutan jahannama ya fi masa sauƙi. To kaga kallon shi ma azaba ne. Shi ne mala'ikar wuta. Su ne ghilaz da Allah ya ce ghilazun shidat, kaurara ƙarfafa masu tsanani. Yana daga cikin sifar mala'ika, mala'ika na rikida.
Ya zo a sura na ɗan adam, kamar yadda hadisai su ma sun nuna wannan. Ina ga wannan kuma ba wani bakon ilimi ba ne, balantuwar mu tsawaita bayani a kai. Mala'ika yana iya rikida ya zo a sura na ɗan adam, kuma sahabbai da yawa sun ga mala'iku a surar ‘yan adam. Wata rana mala'ika Jibril ya zo a sura ta wani mutum matafiyi, kamar yadda hadisi na biyu ya ba da labari, iz tala'a alaina rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r la yura alaihi atharu safar wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ƙarshen wannan hadisi wanda Imam Muslim ne ya rawaito hadisi. To wannan hadisi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga ƙarshen hadisin sai ya ce, a tadruna man sa'il, ko kun san waye wannan matambayi din wanda ya zo yi wannan tambayoyi? Sabai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabi ya ce fa innahu Jibrilu atakum liyu'allimakum dinakum. A wani riwaya atakum liyu'allimakum amra dinakum, ya zo ne don ya koya muku al'amarin addini. To kaga kenan mala'ika ya zo a sura na ne, a sura na ɗan adam. Gashi hadisi har yanzu, a mala'ika Jibril ya zo a sura na Dihiya, Dihiyatul Kalbi. Annabi ya ce, ya mala'ika Jibril, ya ka zo a surar Dihiya yau? Ya ce wallahi ba ni kaɗai ba, duk mala'ikun Allah a sama sun yi fita irin na Dihiyatul Kalbi. Ga wannan hadisi ma har yanzu yana cikin Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani mutum zara akhul akhan lahu fil qarya fa arsala Allahu ilayhi al malak ala mudrajatihi fa qala aina turid? Fa qala uridu akhan li fi hadhihi al qarya. Fa qala fa hal laka alayhi min ni'matin yarubbuhu laka? Fa qala la. Fa hal indaka mimma yayi masa tambayoyi. Faƙala la, ya ce babu. Faƙala lakin ni uhibbuhu fillah. Faƙala ana rasulullahi ilaika. Faƙala Allah, qala Allah innahu yuhibbuka kama ahbabtahu. Kamar yadda au kama kala alaihi salatu wassalam. Hadisi din mutumin ya zo ya je ziyara na wani mutum a wani alkarya. Mala'ika ya soko masa a hanya ya ce masa ina kake son zuwa? Ya ce zan je kauye kaza, zan je in ziyarci wani dan uwana. Ya ce kana da dabbobi ne a gujen shi da zaka je ka duba? Ya ce a'a. Akwai abin da zaka je ka karɓo a gujen shi? Ya ce a'a. Akwai wani abin da kai ka riƙe don ka kai masa? Ya ce wallahi bani da komai, kawai ni ina son shi ne don yana son Allah. Sai wannan mala'ikan ya ce to Allah ya ce in gaya maka, don ni manzo ne daga Allah. Allah ya ce in gaya maka shi ma yana son ka kamar yadda kake son sa. A wani riwaya hubbuka iyyahu adkhalqa aljanna, son ka gare shi ya shigar da kai aljanna. Kaga nan mala'ika a surar ɗan adam ya kalle shi. Jama'a mun gane? A'a, mu dawo Qur'ani ma. A Qur'ani ma ai Qur'ani ya tabbatar da cewa mala'iku suna rikida su zamanto su zo a sura na ɗan adam. Sura ta 19 da sura ta 4 sun ba da wannan labari ne. Sura ta 3, suratu Ali Imrana, da sura ta 19, suratu Maryam, sun ba da labari. Nana Maryama alaiha salam tana tafiya, fattakazat min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Kaga bashar sawiya, sai muka suranta mata mala'ikar kamar wani mutum sai cikakke. Tana ganin sa tace qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya. Ala ayyatu hal mala'ika na rikida a sura na dan adam ta yadda Sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'in suna iya kallon mala'ika, sun kalli mala'iku a surarsu na 'yan adam. Yanzu mutum zai iya tambayar ka, zai ce maka, shin wani civilian mutum ya taɓa kallon mala'ika? Amsa, eh, don sahabbai sun kalli mala'iku, mala'iku ma ba mala'ika ba, sun kalli mala'iku a yaƙin Badar, sun kalli mala'iku, amma a surar ne, a surar mayaka. Ina fatar mun gane. Sun zo a sura na 'yan adam mayaka, suka zo suka taya mutane, suka taya sahabbai yin yaki. Radiyallahu ta'ala anis sahabati ajma'i. Wannan su ne abin da ya rage a darasin jiya, a darasin mako da ya gabata, wanda ba mu cike ta ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka ci. Darasinmu a yau shine babi na uku, albabu salis, babi na uku. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dafa mana, Allah ya taimake mu, ya buɗe zukatanmu, ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon karantawa daidai, ji daidai, fassara daidai, da kuma yin aiki da shi daidai. Malam ya ce al'imanu bil kutubi, imani da littattafai. Al-kutub jam'u kitabin. Kitab shine littafi. To littattafai da Allah ya ba wa manzanni, imani da waɗannan littattafan rukuni ne daga cikin, wato asali ne daga cikin asali na uku daga akidar musulunci. Asali ta farko shine imani da Allah, asali na biyu imani da mala'ikun Allah, to asali na uku shine imani da littattafan da Allah ya aiko wa manzanni. Su ne alkutubu samawiya ake cewa, littattafai da aka sauko da su daga sama. Wafihi, a ƙarƙashin wannan babi ɗin akwai hamsatu dawabita, akwai ababe guda biyar da za mu kiyaye su. Abdabitul awwal, abu na farko da za mu kiyaye, maratibul wahayi, matakan wahayi da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Matakan wannan wahayi ta hanyoyi da wahayi ya zo wa annabi, hanya ne ɗaɗɗaya har guda huɗu. Ina fatar mun gane. Hanyoyi ne ɗaɗɗaya har guda huɗu. Allah ya bi mataki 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 wajen sokewa annabi wahayi. Jama'a, mun gane ko? Menene wahayi? Wahayi shine sako da Allah ya aika wa mutane ta hanyar manzo. Jama'a, mun gane? Amma yana zuwa a yaren Larabci ko a yaren Ƙur'ani, yana zuwa da ma'anoni masu yawa. Kalmar alwahayi yana zuwa da ma'anoni masu yawa a yaren Ƙur'ani. Yana zuwa da ma'anar auhaina, bi ma'ana wato alhamna, mun cusa, a cusa maka fahimtar abu, ilhama, yana zuwa da ma'anar ilhama. Mun fahimci ne ilhama ko? Yanzu haka kawai zaka ji ya kamata in tafi kasuwan barkono. To in je kai ne, sai ka ji kawai kana so yanzu haka ka tafi kasuwan barkono, kuma babu wani dalili. Sai ka tafi kasuwan barkono, sai ka je ka samu arzikin da za ka yi har duniya ta daɗe kana tuna wannan rana. Kaga ilhamansa aka yi maka. Ina fatar mun gane wannan. Ba wahayi ake cewa ba, don ba a yi wa wani mutum wahayi in ba annabi ba. Jama'a, mun gane wannan? Mamar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ta haifi Annabi Musa, da ta haifi Annabi Musa, Annabi Musa alaihi salam, sai Fir'auna kuma ya sa ana neman yara jira-jirai a yanka.
To a wannan lokaci da ta haife shi, sai Allah ya cusa mata ilhama ta ɗauki Annabi Musa ta sa a cikin akwati. In ta sa shi a cikin akwati, ta sa shi a cikin kogi, in ta sa shi a kogi Allah zai dawo mata da shi. Amma ba wahayi ba ne, don in ka ce wahayi aka yi mata, a tambaya biyu za a yi maka. Tambaya na farko, wani mala'ikan aka aika mata? Ɗaya. Tambaya na biyu, a cikin mata akwai manzo? Akwai manzo da Allah ya aiko ta mace? Kaga baka da ansa nan in a Qur'ani ne ko a hadisi. Jama'a mun gane wannan? To Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Kaji wa auhayna, in ka zo zai ka ce wa auhayna, mun yi wahayi. Menene wahayi a nan? Ma'anansa mun cusa mata a zuciyarta. Ina fatar mun gane. Amma ba wahayi irin wahayi da aka yi wa Annabi Muhammad irin sa aka yi mata ba. Ma'ana na biyu, yana zuwa da ma'anan amarna, umurni. Umurni a cikin suratul Zilzala Allah ya ce bi anna rabbaka auha laha, bi anna rabbaka auha laha, ita kasa kenan ko? A to mu koma baya don mu gane wannan din. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iza zulzilatil ardu zilzalaha, idan muka jijjiga kasa jijjigawarta, wa akhrajatil ardu, kasa za ta amayar da asqalaha, nauye-nauye da yake cikinta na gawaki da dukiyoyi da yake cikinta. Wa qala al insanu, mutum da ya kafurta zai ce malaha, me ya faru ne da wannan kasa din? Kun gani? Kaga malaha, me ya faru da wannan kasan duniya yau take ta amayar da abubuwa da take cikinta? Sai Allah ce bi anna rabbaka, domin Ubangijinka ne auha laha, ya mata umurni ta amayar. Yanzu a nan kaga alwahayu a nan ba menene ba, ba wai wahayi aka yi wa ƙasar ba, me aka yi? Umurni. Mun gane wannan? Ma'ana ta uku tana zuwa da ma'anar wato shiryaswa, wato tana zuwa da ma'anar shiryarwa, huda wato hidaya, shiryarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa auhayna ila an-nakhli an ittakhizi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rushu. Kaga wa auhayna ila an-nakhli, mu muka ba da umurni, mu muka shiryar da me an-nakhl, kuɗin menene, kuɗin zuma ko kudan zuma, mu muka shiryar da kudan zuma. Anittakhizi min aljibali buyuta, ke gidanki a jikin duwatsu, wa min ash-shajari, ke akan itatuwa, wa mimma ya'rushuna. Ina fatar mun gane. To summa kuli min kulli samarati, ki ci daga dukkan nau'in 'ya'yan itatuwa saboda bayan gidan ke zamanto magani. Shi yasa zaka ga za ta ci a mai ɗaci, ta ci a mai bauri, ta ci a mai maski, ta ci a mai kaza, in ta haɗa waɗannan shi yake haifar da zuman da muke sha. Shi yasa duk abin da ya dame ka, matuƙar wani matsala ne na ciki, in kana shan zuma, da ikon Allah, Allah zai warkar da kai. In dai fiyo zuma ne ba, kar ka danna suga ka ce na faɗa za ka warke kuma baka warke ba. Mun gane ko? To a nan kaga ma'anar ita kudan zuma, shiryar da ita Allah ya yi. Dan in ka ce umarni, ba umarni ba ne Allah ya mata, a shiryar da ita Allah ya yi. Wa auhaina ila nakhl, ai mun shiryar da kudan zuma. Ina fatar mun gane. Ina za mu gane wannan?
Ka koma Suratul A'la kaga dabbobi gaba ɗaya Allah ne mai shiryar da su. Da Allah ya ce sabbihisma rabbikal a'la, sarkake sunan Ubangijinka mafi kololuwa, sai ya ce allazi khalaqa, shi yayi halitta, fasawwa, ya daidaita halittar yadda yake so, wallazi qaddara, shi ya kaddara komai, fahada, kuma shi sai shiryar da komai din yadda za ta rayu. Kun ji? Hidaya ce. Ma'anar alwahyu a nan shine alhidayatu. Jama'a, mun gane wannan? To sai hidaya ta wahayi ta manzanni, wanda wannan kuma ba sai mun kawo ayoyi ba don su kan watsi ne. Ina fatar mun gane. Wahayi da Allah ya yi wa manzanni suna dewa ayoyi. Ina fatar mun gane. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Kaga inna auhayna ilayka, mu muka aika sako zuwa gare ka. Ta ina? Ta hanyar mala'ika. To alwahyi zuwa ga manzanni ma'anarsa shine ar-risala, sako. Shi yasa ma ake cewa manzo, ake ce da shi al-mursal. Ma'ana al-mursal, wanda aka aiko shi, shine messenger. Jama'a, mun gane ko? Saboda yana ɗauke da wani message da ya zo da shi zuwa ga mutane daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu mun gane me ma'anar wahayi ko? Ina ga ko mun wuce babu matsala. To maratibul wahayi, matakan da Allah ya bi wajen saukarwa annabi wahayi, arba'atun, guda huɗu ne. Al'awwalu, na farko, ar-ru'ya al-manamiyya. Na farko, ar-ru'ya al-manamiyya, mafarki da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi a farkon musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sa annabi idan yayi mafarki, to wannan mafarki da annabi yayi umurni ne. Mafarkin annabawa gaskiya ne, ru'yas salihuna haqqun. Mun gane ko? Za ku yarda da ni a haka idan muka karanta Suratu Saffat. Annabi Ibrahim alayhi salam, ta hanyar mafarki Allah ya umurce sa yanka Annabi Ismail. Annabi Ibrahim alayhi salam ya kwanta bacci, Allah ya cusa masa ta mafarkinsa ya je ya yanka Annabi Ismail alayhi salam bayan ya rabu da shi shekara 20. Da ya zo ya sami Annabi Ismail alayhi salam, sai ya ce, ya bunayya, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya ɗana, na yi mafarki ina yanka ka, to me za ka ce? Yaron ko da yake shi ma ba annabe ne, ɗan annabawa ne, jinin annabta, ya san ru'yal anbiya haqqun, mafarkin da annabawa suka yi to umurni ne. Sai ce ya abatif al, bai ce ma tara fil manami ba, sai ce ya abatif al ma tu'mar, ya abatif al ma tu'mar, satajiduni insha Allah minas sabirin. Baba, ka je ka aikata abin da aka umurce ka, saboda za ka same ni cikin masu haƙuri. Falamma aslama wa tallahu lil jabin kala ya ibar menene wa fadainahu bi zibhin azim, zuwa ƙarshen kissa ne. An ya Ibrahima qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi. Aha, Allah ta'ala, har zuwa ƙarshen wannan kissa din. Ma shahid kawai mu gane cewa ita mafarki na annabawa umarni ne, wahayi ne. Mun fahimci wannan ko? Hanya na biyu, annafsu fi ruh, shine Allah ya busa wa annabi a cikin zuciya ta wannan abu kaza kaza ne, a busa masa a cikin zuciya ta ya ji wannan, shine nafsu fi ruh. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ina ji wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad, inna ruha Inna ruhal qudusa qad nafasa fi raw'i anna nafsa lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha fattaqullaha wa ahsinu fi talab wa la yahmilannakum istibda'ur rizq an tatlubuhu bi ma'siyati Allah fa inna ma inda Allah la yanaluhu illa bi taqwallah. Kaga inna ruhal qudusi, mala'ika Jibrilu, nafasa fi ru'i, ya busa mini a cikin zuciyata, annan nafsa, babu wata rai a duniya wadda za ta mutu hatta tastawfiya rizqaha, sai ta cinye arzikinta gaba ɗaya. Sai annabi ya ce fattaqullaha wa ahsinu fi talab, ku ji tsoron Allah ya ku al'ummata, ku kyautata wajen neman dukiyar ku. Wala yahmilannakum, kar ku yarda ya ɗauke ku istibda'ur rizq, domin arzikinka bai zo da wuri ba, an tatlubuhu bi ma'siyatillah, ku je ku neme shi ta hanyar sabon Allah. Fa inna ma inda Allah la yanaluhu illa bi taqwallah. Duk abun da ka sani na Allah ne ba a samun shi sai ta bin dokar Allah. In ka bi Allah to sai Allah ya baka. Jama'a mun gane ko? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu furqana. Wa man yattaqillaha, ga sunan suna da yawa a Qur'ani. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Takawa jama'a shi yake ba mutum arziki, ba sabon Allah ba. Wallahi idan ka saci kuɗi, kaga ka saci kuɗin ka je ka yi amfani da shi, da ka haƙura wallahi ta hanyar halal kuɗin zai zo. Duk abun da ka samu a duniyan nan dama an rubuta za ka same shi. In ka haƙura ka nema ta halal to zai zo ta halal. Amma in ka neme shi ta haram, za ka iya samun shi ta haram. A madadin ka haƙura ka same shi ta halal, za ka iya neman shi ta haram kuma ka samu. Amma in ka samu ta haram fa zai iya kai ka wuta. Allah ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Na uku, at-taklimu min wara'i hijab, shine Allah ya yi magana da mala'ika ta bayan kyaure, ta bayan kariya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci mala'ika, ya umurci ba annabi ya masa wahayi ta bayan kyaure, ma'ana ta hijabi. Annabi Musa alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nufa ya aiki Annabi Musa alaihi salam, mala'ika aka aika mai? Ba mala'ika aka aika masa ba. Amma ya ga Allah lokacin da Allah yake mishi magana? Kaga bai ga Allah ba. Annabi Musa alaihi salam da ya je duwa, wannan waje na duwa din, sai ya je yana zuwa Allah ya ce izna dahu rabbuhu bil wadil muqaddas tuwa. To a wannan lokaci din da Annabi Musa ya je wannan wajen, yana zuwa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kira shi. Fanadainahu an ya Musa, muka ce ya kai Annabi Musa. A wani aya din Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa ya Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Kaga Annabi Musa jin sautin Allah ya ji min wara'i hijab. Jama'a mun gane wannan? Wannan shine mataki na uku daga cikin matakai da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa ba annabi wahayi. Sai hanya ta huɗu. Hanya ta huɗu ita ce biwasitatil malak, ta hanyar mala'ika. Allah ya aiko wa ba annabi mala'ika Ya kawo wannan sako ɗin, kamar yadda mala'ika Jibril yake zuwa gwajar Annabi Muhammad da sauran annabawa baki ɗaya. Jama'a, fahimna haza? So wannan idan da za mu koma cikin Suratu Shura, sai mu takaita waɗannan bayanan duka. A Suratu Shura aya ta 51, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗe waɗannan gaba ɗaya sai ya faɗe su. Mun gane ko? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah. Babu wani bashar, wani mutum da ya dace Allah ya yi magana da shi. Wa ma kana li basharin, bai kasance ga wani mutum ba an yukallimahu Allah, Allah ya yi magana da shi, illa wahayan. Kaga sai dai wahayi, sai ta hanyar wahayi. Aw min wara'i hijabin, ko ta wara a hijab. Aw yursila ilai, aw yursila rasulan, ko Allah ya aiko manzo, shine mala'ika. Allah ya aika masa mala'ika, fayuhiya bi iznillah, bi iznihi ma yasha, sai yayi mai wahayi da izinin Allah abinda Allah yake so. Innahu aliyun Hakim, lallai Allah madaukakin sarki ne, hakimun kuma gwani ne gagara ba. Duk abun da ya tsara zaka ga daidai yake tafiya. Jama'a, mun gane wannan? To wannan shine dabidi na farko abin da yake karantar da mu. Wahayi mataki guda huɗu ne, su ne ru'yal manamiya, sai kuma abu na biyu shine annafsu firrau, sai na uku at-taklimu min wara'i hijab, sai na huɗu biwasitatil malak, shine alwahyu biwasitatil malak. Waɗannan guda huɗu su ne hanyoyi da Allah yake aika wa manzanni wahayi. Abdabitu sani, abu na biyu da za mu kiyaye a ƙarƙashin wannan gaba ɗin, dabiɗi na biyu shine al'iman bil kutubi, imani da littattafai, allati anzalaha Allah, wanda Allah ya saukar da ita ala rusulihi, bisa manzanninsa. Allah ya saukar wa manzanni littattafai ijmalan, mu yi imani da su a dunkule, wanda ba a kira mana sunayensu ba, mu yarda Allah ya saukar da littattafai wa manzanni ijmalan a dunkule. Wa tafsilan, wadda kuwa Allah ya aiko mana sunansa, ya aika mana sunar manzo da ya aika wannan littafi din. Allah ya bayyana mana shekaru ko zamani da aka aika wannan littafin, sai mu yi imani da ita tafsilan, filla filla, yadda labarin ta zo a cikin littafin Allah. Jama'a, mun gani? Kamar yanzu Allah ya ba mu labari na akwai littafi mai suna Az-Zabur, littafin Zabura. Littafin Zabura mawaye aka saukar wa? Annabi Dawud. Wa ataina Dawuda zabura. Kaga yanzu mun yi imani da akwai littafi mai suna Zabura, mun yi imani da kuma Annabi Dawuda shi aka bawa Zabura. Kaga tafsilan, ina fatar mun gane. At-Taura ma Annabi Musa Allah ya saukar, ina fatar mun gane. Kaga mun yi imani da akwai littafi mai suna At-Taura, kuma mun yarda wa Annabi Musa Allah ya saukar. Akwai littafin Injila, mun yarda Allah ya saukar da littafin Injila, kuma wa Annabi Isa Allah ya saukar. Akwai suhufi Ibrahima, akwai suhufi Musa. Mun yi imani Allah ya saukar da wasu littattafai wa Annabi Ibrahima, ya saukar da wasu littattafai wa Annabi Musa alaihi salam. A Taura, kamar yaya Allah ya saukar da ita? A alluna ne guda 10 Allah ya saukar da ita. Kaga a Ƙur'ani Allah ya ambaci a allo aka so aka rubuta wa Annabi Musa a Taura. Wa alqal alwaha, ya jefar da alluna ɗin. Kaga kenan sai mun imani a Taura a allo aka rubuta mai.
Jama'a mun gane? Shine tafsil, a fayyace yadda labarin ya zo ba tare da kakara ba, ba kuma tare da ka rage ba. Amma ijmalan da Allah ya kira mana Annabi Idris, an gaya mana littafi da aka bashi. Annabi Ismail, Allah ya gaya mana littafi da ya bashi. Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Yahaya. Amma Annabi Yahaya ai Allah ya ce ya bashi littafi, ya Yahaya khuzil kitaba, amma an gaya mana sunan littafi? Sai mu yi imani Allah ya aiki Annabi Yahaya da littafi, amma ba mu san sunanta ba. Shine al-iman bil kutub ijmalan. Jama'a, Allah ya sa muna fahimta. To wannan shine abinda ake so mutum ya yi imani da shi. Wasu malamai suka ce akwai littattafai guda 313 da Allah ya saukar da su. A kaga wannan takallufi ne, tunda Annabi bai ba mu labari ba ina take, kaga babu. Amma idan abu ya tabbata ta hanyar Alkur'ani ko ta hanyar hadisan manzo Allah, sai mu karɓe ta mu yi imani da ita a haka. Jama'a mun gane? Mun yi imani da Alkur'ani mai girma, littafi ne da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine abdabitu sani, abun da ke karantarwa. Abdabitu thalis, abinda za mu kiyaye na uku a ƙarƙashin wannan babi, al'imanu, imani bi anna jami'al kutubi sabiqa, imani da dukkanin littattafai da sun ka rigaya, littattafan nan da suka rigaya irin su Attaura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, kat dakhala tahrifu. Yanzu ko da mun sami scriptures din, mun samu copies din, to canji an samu tahrif, akwai an karkatar da wasu ayoyi. Mun gane ko? Kamar yadda Allah ta'ala ba mu labari, Yahudawa sun karkatar da Attaura, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, sun caccanza shi. Aw fukidat, koma kwata-kwata ma akwai littattafan da yanzu kwata-kwata babu su. Yanzu idan ka ɗauki littafin nan da ake ce Zabura, Zaburan nan, idan kana karantawa, in ka ji labari da Annabi yake bayarwa kamar hadisin Abu Musa, za ka ga akwai saɓani da littafi da yanzu muke karantawa a zaure da sunan Zabura. Wanda suka yi karatun zaure sun sani akwai littafi mai girma kamar Ahalari ko yawwa, ana ce da shi Zabura. Wani idan ana karantawa a yi ta kuka. Jama'a mun gane? Fa kaifa adhaku bil maut bil qabri bil maut bil min, fa kaifa adhaku bil menene, fa kaifa afrahu bil maut, kayf wa kaifa afrahu. Gashi na mamance da har haddace littafin gaba ɗaya ne. Allah ya gafarta mana. To saboda haka waɗannan littattafan duka sun caccanza. Mu ɗauka na kusa-kusa shine Injila. Injila yanzu ita ce wadda ake kiranta Bible ko? To ka ɗauki tun Bible na farko. Bible na farko ne da aka saukar wa Annabi Isa da yaren Hebrew ne. Mun gane ba? Da yaren Hebrew ne aka saukar masa. A yaren Hebrew kuwa a yanzu ma masu jinta kaɗan ne a duniya. To sai translators waɗanda suka tarjama littafin Bible suka ɗauki kalmomi suka ringa caccanzawa. Wadda idan kana karanta Hebrew za ka ji shi daban da yanzu wadda ake fassarawa.
Kai ba ma haka ba, ka ɗauki ma Bibles da aka fassara ta a daɗin na farko-farko, irin su kamar Standard Version, irin su New Standard Version, irin su Catholic Witness Bible, irin su Jehovah Witness Bible, irin su Catholic Bible, irin su Jehovah Witness Bible, irin su ga sunan waɗannan Bibles ɗin da aka fassara. Farkon an fara da Standard Version ne. Da aka yi Standard Version, second wannan version da aka sake yi, New Standard Version, a ciki kuwa an canza ayoyi sama da ƙwaya 25, ayoyi da aka canza su daga asalin fassararsu da suke Standard Version ɗin. Ka ɗauki Catholic Bible, in ka zo ka karanta Catholic Bible na wancan lokaci ɗin, ba daidai take da Catholic Bible na yanzu ba. Ka ɗauki Jehovah Witness Bible, kwata-kwata ba daidai take da na yanzu ba. Kai akwai ma littafi sukutum da guda da Kiristoci ba su yarda da shi ba. Book of Barnabas ba su yarda da shi ba, ba su yarda da shi ba, suka ce littafin musulmai ne. Ka ɗauki American Version, lokacin ita ce farkon Bible da aka fara yi a America, sanar aka samu International Version. Yanzu kuma wanda yake hannunmu akwai, ko hannunsu ko, New International Version, akwai New International Version. Ina fatar mun gani waɗannan duka. Ina magana akan editions da aka samu na me? Na Bible. Na Bible duk wanda ka ɗauka za ka ga dakhala taharifu aw fukidat. Jama'a mun gane ko? Watakila wani zai ji kamar ina ta bijiro da Bible ɗin da yawa. Akwai su da yawa waɗanda kuma duk wanda yake ba musulmi ba, wanda yake zuwa coci kuma yake karatu, ya san me nake cewa. To wannan shine dabi'i na uku abin da ke karantarwa. To dabi'i na huɗu, ina ga zai to dabi'in nan na huɗu abin da ke karantarwa shi ko ya ce alqur'anu, alqur'ani mai girma, alqur'anul karim, alqur'ani mai karamci, huwa kalamullah, alqur'ani magana ne na Allah subhanahu wa ta'ala, almunazzal, wanda yake saukake, ala rasulihi, ga manzonsa, bi lafzihil arabi, da lafazinsa na larabci. Alqur'ani balarabin littafi ne. Almuta'abbadu bi tilawatihi, wanda ake bauta da karatun shi. In ka karanta alqur'ani mai girma, to duk aya da ka karanta, duk harafi da ka karanta, akwai lada. Almanqulu ilaina bit tawaturi, wanda aka karɓo aka rawaito mana shi da tawaturi. Tawaturi shine duk hanya da aka ɗauko, duk ɗabaka na malamai ɗin, an samu adadi na malamai siqat, waɗanda suke amintattu da suka rawaito waɗannan adadin da wato ba zai yiwu ba wato a karyata su. A ce maka mutum, misali a ce mutum 200 sun yi riwaya akan kalma guda ɗaya na Alkur'ani mai girma, kowace kalma ɗaya an samu aduda da suka zo ta hanyar tawaturi. Ina fatar mun gane, tawaturin lafzi wa ma'anawi kuma, tawaturin lafzi ba tawaturul ma'anawi ba. Riwayar Qur'ani bil lafzi ne ba bil ma'ana ba. Wannan matsala ce ta hadisi. Al-maktubu fil masahib, alqur'ani shine yanzu wanda aka rubuce mana shi a masahib, a littattafai. Ina fatar mun gane. Da wace irin rubutu? Da rasmul usmaniya, rubutu irin wadda annabi, wadda Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ya bayar da umarni aka rubuce shi. A zamanin Sayyidina Usman ne aka rubuta Alkur'ani mai girma a littafi. A zamanin Annabi, sahabbai sun haddace shi ne a zukatansu, sanar wasu sun ɗan rubuce aya ɗaya ko biyu a cikin wasu kagada ko akan dutse ko makamancin haka. A zamanin Abubakar da aka yi ghazwatu Yamama, wannan yaki da aka yi da Musailamatul Kazzab, aka kashe hafizan Alkur'ani da yawa. Abubakar ya ji tsoro, ya ce ina tsoron kar wata rana kashe hafizan Ƙur'ani ya sa Alkur'ani ya bata. Ina ganin a rubuta Alkur'ani, ya Umar. Ya yi shawara, Umar ya ce kai babu. Umar, in Abubakar ya gamsar da shi, Umar ya ce eh, tabbas a cikin tunaninka akwai alkhairi wa musulunci da musulmai. To a wannan lokaci Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya samu a sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Zaid bin Sabit, ya ce masa ka rubuta Alkur'ani mai girma complete, ka rubuce shi. Zaidu ya ce ta yaya za ka umurce ni in aikata abinda Annabi bai aikata shi ba? Ya ce na gwammaci a ce da wannan umarni da za ka bani na in rubuta abunda a in yi abunda Annabi bai yi ba, da ka ce in je in aza dutsen Uhudu in riƙe a kaina har ranar da mutuwa za ta same ni a haka, ya fi sauƙi daga ce in aikata abunda Annabi bai yi ba. Umar ya ce masa a ciki akwai alkhairi, manufa ba wai don a lalata addini ba ne, manufa gyarar addini. Umar ya gamsar da shi. Daga baya Zaid bin Sabit ya ce sai Allah ya cusa mini fahimtar a zuciyata kamar yadda ya cusa wa Umar da Abubakar. Sai na karɓa, na je na rubuta. Yana rubuta Alkur'ani, yana rubutawa, sai da ya zo ya gama Ƙur'ani kaf, ayoyin ƙarshe na suratul Tauba ko na suratul Ahzab, hadisin suna cikin Bukhari, na suratul Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ban same shi ba. To shi hafizi ne, ya haddace gangarau ne, ya san akwai wata aya da bata zo ba. Aka nemi duk sahabbai da suke da rubutaccen, babu wanda yake da wannan, sai gwajar wani Huzaima al'ansari ya je ya same shi, ya ce to ina da, sai ya kawo rubucin kuma ya karanta mai, sai zo ya rubuta shi. Jama'a, wannan shine fa sababin da aka haɗa Alkur'ani mai girma. To shine maktubun fil masahif. To Alkur'ani da aka ce kalamullah, magana ne na Allah, daga cikin wasu ɓangare ma na firaq abdalla daga cikin musulmai, kamar irin Mu'tazila, ba su yarda Qur'anu kalamullah ba ne. Su ba su yarda kalamullahi ba ne, suka ce khalqullah ne. Khalqullah halitta ne na Allah. Jama'a, mun gane ko? To idan ka ce khalqullahi ne, sai zamanto yanzu halittar Allah muke rikewa, ba sifar Allah ba. Kai, maganar nan ba ku gane ba ko? Mu ɗauka yanzu idan mutum daga cikin mun nan, majority mu muna magana, haka ne? Wanda yake kurma a cikinmu, za a ce wancan mutum da baya magana. To kenan magana ita sifa ce ta mutum ko dai halitta ne a jikin mutum? A ba ku yi magana ba. Magana sifa ce a jikin mutum, sifar mutum ne ko halittar mutum ne? Sifa ne a jikin mutum. Ina fatar mun gane. Yanzu da ina wannan magana da nake yi nan, alqalamu sifatun lil mutakallim, ba haka ba? Maganan nan sifa ne na mai magana din. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala, Alqur'ani sifarsa ce, ba halittarsa ba ce. Kun gane magana? Ku fahimci matsalar nan fa, matsala ce mai ɗan nauyi.
Yanzu da a ce Ƙur'ani halittar Allah ne, idan ka rantse da Alƙur'ani, ka rantse da wani halitta, ka yi shirka. Amma idan yanzu ka rantse da Alƙur'ani fa, ka rantse da sifar Allah. Jama'a, mun gane? Shi ya samu Mu'tazila su ba su yarda cewa Allah yana magana ba. Su magana suna cewa alkalamu khalqullah, ba wai sifatullah ba. Lokacin ya suke ƙwarai, watakila idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu zo mu yi bayani a kai, amma dai babin da ya riga da ya kare insha Allah. Ad-dabitul akhir shine dabitul khamis: al-Qur'anul Karim huwa akhiru kutubus samawiyya, shine ƙarshen littafi da yake saukakke daga sama. Akhiru kutubus samawiyya nuzulan, shine ƙarshen littafi da aka saukar daga sama. Jama'a, mun gane? Wa muhaiminun, kuma Qur'ani hukuncinsa mai mamaya ne akan dukkanin hukuncin littattafan da suka rigaya. Shine wa muhaiminun alaiha nasikhun laha, kuma Alqur'ani duk wani hukunci da ka karanta a littattafan can da suka gabata, in ya ci karo da na Alqur'ani, to na Alqur'ani ya share shi. Ba wai na Alqur'ani za ka ajiye ba. Kaga abin da ya sa Kirista ba su ga musulunci ba kenan. Amma in ba haka ba, ai a Deuteronomy akwai labarin annabi ai, to ba haka ba? A idan ka koma ma a cikin Hebrew Bible din, cikin Song of Solomon, za ka ga an kawo hatta sunar annabi karara ya zo irin yadda sunansa yake na Larabci. Muhammadin, Muhammadin an kawo shi a rubuce a cikin Bible din, amma da Hebrew. Kamar haka a cikin John an kawo, a cikin Act, Ayyukan Manzanni, an kawo labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So kaga, amma sun yi imani da shi? Fa ma amanu bihi, ba su yi imani da annabi ba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu da su, ya tabbatar da mu akan tafarkin musulunci, ya ɗauke mu muna musulmai. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am. Na'am.
Wannan abin da nake tambaya, bayan annabi akwai waɗansu bayi wanda bayan annabi din ne?
Na'am. Na'am. Bayi?
Bayi wanda suke bin annabi. Yanzu akwai Kiristoci, akwai musulmai.
Eh.
Kiristoci ce suna bin Bible, musulmai su ce suna bin Qur'ani. To, da Kiristocin da musulmai din gabaki ɗaya al'umman annabi ne, ko dai a'a, al'umman wannan Kiristan akwai suna da wannan, mu ko muna da?
Aiwa, idan aka ce umma, al'ummar annabi kala biyu ne. Akwai abin da ake ce ummatu da'awa, akwai abin da ake ce ummatul ijaba. Ummatu da'awa, waɗanda annabi ya kira su ba su bi annabi ba, kenan da Yahudu da Nasara da 'yan addinin gargajiya masu bautar gumaka da 'yan Buda, 'yan Hindu, 'yan dukkan wasu addinai da ka sani da ba su yi imani da musuluncin da annabi ya zo da shi ba, sunansu ummatu da'awa. Su al'umma ne na annabi, amma annabi ya kira su zuwa ga tafarkinsu, su yi imani ba. Ummatul ijaba, ni da ku muna fata muna daga cikin waɗannan al'umma. Mu ne waɗanda muka yarda da kirar annabi, muka karɓa wannan kira ɗin. To wannan su ake ce da su ummatul ijaba. Waɗannan su ma al'ummar annabi ne, waɗanda idan suka yi musulunci yadda annabi ya zo da shi, to a gobe kiyama Allah zai shigar da su aljanna tare da wannan annabin nasu. To wannan su ne ummatul ijaba ake cewa. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Na'am.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace na ya gafarta mana. Sai ku yi haƙuri, ina ga kamar mun shiga kusan da mintuna 5 ko nawa ne? Mun shiga kusan da mintuna 4 insha Allah ta'ala a lokaci da muka saba tsayawa. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.